An karɓo daga Sahal radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a aljanna akwai wata ƙofa, ita wannan ƙofar ana kiranta da ar-rayyan. Suna wannan ƙofar ar-rayyan. Waɗanda za su shiga aljanna ta wannan ƙofar su ne ma'abota azumi. Daga su kuma babu wani wanda zai ƙara shiga aljanna ta wannan ƙofar. Saboda haka, yan uwa musulmai, mu daure mu cika azumin mu. Idan akwai wani abu da kake yi wanda ka san bai dace ba, wanda zai zo ya lalata maka wannan ibada da za mu shiga ciki, ka daure ka daina shi, ka daina shi ko saboda Allah subhanahu wataala ya saka a cikin ma'abota azumi. Tun daga ƙofa can aljanna an ce iya ma'abota azumi ne, iya ma'abota azumi ne ya shiga aljanna ta wannan ƙofar. To Ubangiji Allah ya sa muna ɗaya daga ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.